Idan ka ɗauka borehole, borehole, ba unguwan da ba tone borehole ba a cikin garin Damaturu, banda local government, local government. Aikin magudanan ruwa ya kawo. Idan ka ɗauka State University na Damaturu, ya gina ajujuwa, sannan an gina babban hall na taro da kuma karatu da sauransu. In ka ɗauka Aiki mai Potiskum da Afirka ma makarantar da ya kai ta girma, sannan an gina ajujuwa su ma'ana an kai musu envelope na wanda za a ke kula da marasa lafiya da sauransu. In ka duba garin Guru, magudanan ruwa ya bar ana gyara. Idan ka ɗauka garin Kukuwa, shi ma ya bar da hanya za a yi kwalta. Ire iren wannan abubuwa da yawa yana yi, kuma ba iya jihar Yobe yake wakilta ba, arewa maso gabashin Najeriya yake wakilta, saboda shi dan jihar Yobe ne. Duk abu in ya taso amma yan Yobe, duk abu in ya taso koya sai ya kutsa ya kutsa an sa yan jihar Yobe an yi musu. Amma shin me laifi da ba za su yi fito su yi ta yada manufofi da abubuwan alkhairai da wannan hukuma ta NEDC, musamman ma ofisin Executive Director Admin na Finance NEDC, wato Dr. Abubakar Garba Iliya, dan me ba za a fito ake yada abubuwan da yake a wannan gurin ba?
Ƙwarin gwiwa. Da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduje ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa ga baki ɗaya. Ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyan
Mu za ka yi packaging a Kano ba ka isa ka dawo gwamnan jihar Kano ba, muna gaya ma Abba.
Abin da ke tafe da shi, ina tafe da abubuwa ne da dama wanda suka danganci al'umman jihar Yobe, musamman ma akan mai gidanmu Executive Director Admin and Finance NEDC, wato Dr. Abubakar Garba Iliya, game da ayyuka na ci gaba da yake kawowa. Muna magana a kai, mutane suna cewa bai kamata muke wannan korafi ba, saboda shi yana yi ne don Allah, ai ba sai an yada ba. A wannan mukamin shugaban ƙasa da ya bashi, ana so ka yi a gani a ƙasa, ko don wani ma ya kwaikwayi irin abubuwan alkhairi da kake yi. In ban manta ba, ko hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta hadisun bi ni'matillahi shukran, kuma alamun godewa mutum ma na ga alamun godewa Ubangiji. Shin menene abin laifi a cikin wannan abubuwa da yake da kuma mutane ba sa so a faɗa, sannan kuma idan ya musu ba sa yaɗawa? Wasu ma idan aka musu sai su koma gidaje, su je daga su sai 'ya'yansu ko kuma sai familin su. Shi fa ba don haka ya zo ba, ya zo ne don a taimaki al'ummar North East gaba ɗaya, ba ma iya jihar Yobe ba, jihohi shida gaba ɗaya ƙarƙashin sa suke, da shi da Dr. Muhammad Alƙal. To kaga ire-iren wannan abubuwan suna yi, naku ne a ciki. Can da ya zo yana yi muku, me ya kamata ku yi? Ku fito kuna faɗa, sannan kuna yaɗa manufofi da ayyuka na alkhairai da yake yi.
To amma a yayi nuni cewa ga abin da al'umma suke so ko kuma ga abin da suke buƙata a yi musu ba a yi musu ba, shi wannan zai zama adawa ko kuma zai zama siyasa? Ina gani gyara kayanka ai ba zai zama sauke maraba ba.
Eh, to ai akan haka muke magana da mu ma muna musu magana don su gyara. Misali, a wannan yanayin da muke ciki, ba abin da ya fi abinci ai. Kuma alhamdulillah, doctor fannin nan ya taka rawar gani sosai. Idan shekara 2 zuwansa wannan kujera, idan ka ce shi ya riƙe kusan jihar Yobe ma da abinci, ba ka yi ƙarya ba. Saboda ko yanzu zaka samu ƙungiyoyi ne fa, wa'annan ƙungiyoyi ne na siyasa, zaka samu wata ƙungiyar zai ba su kayan abinci buhu 100, buhu sama da haka, wani ma taliya, kuma wanda ƙungiya ce koda ta unguwa, in za ku zauna ku rubuta masa proposal ku kai, sai ya sa hannu domin a je a baku wannan abu don ku je ku amfana, ku amfanar da wannan al'ummar naku. To shin me abin laifi a ciki idan kun fito kun faɗa ga abubuwan da Dr. Garba Iliya yake yi? Ko kuma me laifi idan kun fito kun ce ga ayyukan da NEDC take yi? Musamman hukuma ce fa ta raya arewa maso gabashin Najeriya, amma wasu sun fi so idan suka zo a ɗauki kuɗi a ba su, ko kuma ka zo a ɗauki 50,000, 100,000 a baka. Shin me amfanin haka? Ai duk wanda zai gina ka yafi abin da zai baka a taƙaice.
Amma ka san ita siyasa dole ne akwai jika makoshin al'umma domin al'umma su tabbatar da cewa ana yi da su a tafiyar tsarin gwamnatin.
E, jika makoshin al'umma kam ai ba jika makoshin da ya wuce a baka abin da zaka je ka ci a gidanka na wata 2, wata 3. Misali, mu muna daga cikin yaransa yanzu, kamar ni akan bukatan 200,000 zuwa 500,000 ma ba zan je gurinsa ba. Da dama wasu akwai magana shi yake kawo magana. Akwai wani sun taba zuwa suka sami mu suna so a gina musu makaranta, gashi gashi, da muka gaya masa bai fi miliyan 1.5 ba, mu muka ɗauka muka bayar, za mu musu hoto da bidiyo, suka ce ba za a yi ba.
To kaga yanzu ire-iren waɗannan nan gaba za ka sake taimakon su? Ba za ka yi ba.
A dama kun yi ne domin ku yi musu hoto, ku yi musu bidiyo, sannan ku yaɗa wa duniya cewa kun ba da miliyan 2, gwamna bai bayar ba, ko kuka bayar?
A to, ai ba maganan gwamna muke a nan ba, muna maganan Dr. Garba Iliya ne. Misali, mun ya ce mai mun je mun bayar, ai da daɗi ku yaɗa duniya ga irin abubuwan alkhairai da yake yi. Idan ka ɗauka borehole, borehole, ba unguwan da ba tone borehole ba cikin garin Damaturu, banda local government local government. Aikin magudanan ruwa ya kawo. Idan ka ɗauka State University na Damaturu, ya gina ajujuwa, sannan an gina babban hall na taro da kuma karatu da sauransu. In ka ɗauka aiki mai Potiskum da Afirka ma makarantar da ya kai ta girma, sannan an gina ajujuwa su ma'ana an kai musu envelope na wanda za a ke kula da marasa lafiya da sauransu. In ka duba garin Guru, magudanan ruwa ya bar ana gyara. Idan ka ɗauka garin Kukuwa, shi ma ya bar da hanya za a yi kwalta. Idan irin wannan abubuwa da yawa yana yi, kuma ba iya jihar Yobe yake wakilta ba, Arewa maso gabashin Najeriya yake wakilta, saboda shi dan jihar Yobe ne. Duk abu in ya taso amma yan Yobe, duk abu in ya taso koya sai ya kutsa ya kutsa an sa yan jihar Yobe an yi musu. Amma shin me laifi da ba za su yi fito su yi ta yada manufofi da abubuwan alkhairai da wannan hukuma ta NEDC, musamman ma ofishin Executive Director Admin na Finance NEDC, wato Dr. Abubakar Garba Iliya, dan me ba za a fito ake yada abubuwan da yake a wannan gurin ba?
Amma baka yi maganar noma ba, wadda ita ce kusan ƙashin bayan wannan jiha taku. Kuna ɗaya daga cikin masu samar da kayayyaki na noma a arewacin Najeriya. Shin bai dubi wannan ɓangaren a matsayin abubuwa a ɓangaren da zai taimaka wa rayuwar al'umma ba?
Kwarai da gaskiya, duba fannin noma yana ba da suna ba da takuna wannan ma'aikatar tasu. Baya ga fannin noma, akwai ambaliyar ruwa. Kwanan nan ma in ka duba za ga an raba kayayyakin da za a gyara ɗakuna. Wasu an ba su kwano bandir bandir, wasu kuma an ba su siminti, wasu kuma an gyara musu ma. Ire-iren wannan abubuwan gaba ɗaya na daga cikin ayyukansa. Duk da shi yana wakiltar arewa maso gabashin ne, state coordinator nasu Ali Ibrahim Abbas shine state coordinator na jihar Yobe. Lalle Ali Ibrahim Abbas yana taka rawar gani sosai a wannan fannin, saboda ba wanda zai kai masa kuka, musamman a fannin NEDC, Prof Ali Ibrahim Abbas bai share masa hawayensa ba.
Menene abin da al'umma za su yi tsammani daga gare shi shekaru 2 ko kuma daga lokacin da yake zuwa yanzu zuwa nan gaba?
Eh, babban abin da al'umma za su saurara zuwa gare shi da yanzu, addu'a muke nema a gare su da fatan alkhairi, da kuma Allah ba shi matsayin da ya fi wanda yake kai zuwa na lokacin da abin da ta gwada, insha Allah kuma za su jama'a za su ji mu da sabon batu a kai in Allah ya yarda.
Wato kuna yin duk wannan abubuwan ne domin kuma kuna da buƙatar da za ku zo da al'umma ita kenan nan gaba.
A ba muna ne don buƙatar da za mu zo al'umma da shi ba. Ai shi idan ka lura, duk inda yake riƙewa ma baya riƙe gurin da zai zuwa al'umma da buƙatarsa. Yau ko da baka san shi ba, in dai kana zaka sa lamban wayanka, lamban wayarsa a wayanka, kai masa text message ko akan wani buƙata ko wani abu, in Allah da doctor zai saurare ka. Kuma sannan zai saurare ka kuma yi wannan abin da gaske. Ko da bai ba, zai tura wakilai su je su yi maka wannan abin dangane da an fita wannan kunyan al'amarin.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Eh, saƙona na ƙarshe a matsayin na shugaban muryar matasan jihar Yobe, ina kira ga matasan mu maza da mata, lallai mu riƙe sana'a. Duk ƙanƙancin sana'a mu riƙe ta mu yi. Sana'a ita ce mutum. Sana'a ita ce mutum. Saboda mutum ya san abin da zai yi ya dogara da kansa, biyar goma tana shigo maka, lallai za ka yi duk abin da za ka yi a mutunce ba tare da duk wani abu ya tasan maka na kalilan kuɗi ka je gurin wannan maula, ka je ofis ɗin wannan maula, saɓanin abin da mu ba ma yi. Assalamu alaikum warahmatullahi.